Daga tarihi, mun fahimci cewa ƙiyayya kan makantar da mutane har ya kai ga rabuwar iyaye da 'ya'yansu. Ummu Salama, wadda ta zama mahaifiyar muminai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama, lokacin da ta ƙudiri niyyar yin hijira, mutanenta sun hana ta wannan hijira, aka ƙwace ɗanta daga gare ta, aka raba ta da jini da tsokarta, sannan aka rufe ta ba tare da 'ya'yanta ba na tsawon watanni. Kawai saboda ƙiyayyar da suke da ita na sabon addinin da ta karɓa. Haka kuma irin wannan tsananin ƙiyayya, irin wannan ƙiyayya da tsana ga wasu, ana yin irin ta a yanzu. Jami'an shige da fice da aka fi sani da ICE sun raba dubbannin mutane da 'ya'yansu, kuma suka kulle 'ya'yan a bututu. Har ya zuwa yau ba mu san adadin dubbannan da suka samu kansu cikin ƙunci a fili ba ko aka ci zarafinsu ba. Ba mu san adadin ɗaruruwa ko dubunnan da har yanzu ba a haɗa su da uwayensu ba da ubanninsu. Ya ku musulmai, ba za mu zura ido ba mu yi shiru a lokacin da ƙasarmu ke yin wannan ɗanyen aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya raba uwa da ɗanta, za a raba shi da masoyansa a ranar lahira. To mu tabbata ba mu yi shiru ba a lokacin da ake ɗanyen aiki da zalunci. Kuma na ce, ‘yan uwa maza da mata, wannan abin tashin hankali ne. Muna kallon wannan wakilan, wanda yawancinsu ma iyaye ne, za su bi umarni, kuma su bi umarni a makance. Kuma wannan kiran jan hankali ne ga wasu waɗanda suka yarda da cewa sansanonin tsare mutane ko wanda suka fi wannan muni ba za su faru a nan ba. Idan dukkan hukuma suna bin doka cikin sani ko a makance, su raba kai tsaye ƙananan yara da iyayensu cikin kuka, kuna jin za su kasa idan doka ta zo cewa su kama musulmai? Kuna jin za su kasa aiwatarwa idan doka ta zo su kewaye wata ƙabilar ko ma fiye da haka? Wani abin tunani ne gare mu mu musulmai da sauran ƙananan ƙabilu. Kuma mun koyi wannan ne daga tarihi.